Sawa a kunnensu su ji waƙa shine yake sa musu nutsuwa. Kin san wannan nutsuwa bala'i ne da masifa. Abin da ya biyo baya shine ki girmama shi a gaban idansa da bayan idansa. Ya ke amarya, matsalolin da muke samu yau, mazajenmu kullum in masifa ya faru, ko da yana walfaki, ko da yana zaginki, ko da yana cin mutunci ki, kabarin ki ke dubawa. Wallahi abin da ya ɗiba, duk wanda ya ɗiba da zafi ko da sanyi, ba inda zai kai, bakinsa zai kai. Duk wanda ya ɗiba da zafi ko da sanyi, bakinsa zai kai. Saboda haka mu ɗebi na alkhairi ba na sharri ba. Mu girmama mazajenmu. Yana da cikin wannan abin da social media ya kawo mana yau. Kowace baiwar Allah malama ce, kowace baiwar Allah blogger ce, haka ake kutsawa ki rasa suwaye suke da ragamar aure. Mu koma bloggers, ki ɗebi sirrin gidanki a fito da shi. Wani lokacin ma labaran ƙarya za a fito da shi, ki ɗauka ko labaran gaske ne, a yi ta fama da shi, ke kuma ki rikice. Saboda an sa mu a gaba, dole sai mun fito bariki mun lalace, dole sai mun fito bariki mun lalata auratayyar mu. Abin da ya biyo baya, ki so abin da yake so, ki so abin da yake so, matuƙar bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ki iya bakinki, ki zama mace, ki damu da abin da ya damu da shi, ki damu da abin da ya damu shi. Yasa cikin counseling da muke wa yara, idan namiji ya zauna sai ki tambaye a dangin sai ya kamata ki san waye fi so, maman shi ne, baban shi ne, yarsa ne, kanwansa ne, waye fi so a dangi, waye fi so a dangi. Kina kamun kafan miji da wayannan mutanen. Yau yaran mu mun fito abinci yaran mu ba su iya ba. Duk soyayyar da yake miki, namiji ba zai ɗauki wannan soyayyan, wallahi tallahi ba ki iya komai bai zauna da ke. We are Africans, we respect our culture. Culture mu musulunci bai kore ta ba. Baki fi na da Fadima ba, Allah ya kara mata da baki fi ta ba wallahi. Ta yi aiki a gidanta, hannunta ya yi kanta. Sunana Aisha, sunana Khadija, Allah ya kara musu daraja. Baki fi su ba. Amma yaran mu yau dan wani boko da bai taka kara ya karya ba, turancin da za a kira su ma ba su iya ba, da ake sata ansa ba su a siya musu result, sai ki so tana cewa ai cooking for a man is not compulsory. Kin sani ai ni wallahi ba wani namijin da ya isa sa waye ma namijin da zai aure ki tukunna balle ki wannan barazanar. Ki tsaya tukunna ki yi auren mana, ki ga irin mijin da zaki aura kafin ki fara barazana. Eh, in kika tsaya kika ga mijin da zaki aura, da lokacin ai muna ƙanana da haka muke yi ba. Malamai za su tambaye ku a makaranta, "What do you want to be in future?" "I want to be a medical doctor, I want to be a pilot, I want to be a lawyer." I want to... Sai kawai ki je ki kare da sayar tumatir a kasuwa. Makaranta ma da kyar za a baki karasa, ba haka ba ne? To haka ne. Ki roƙi Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi a rayuwa. Wannan shine mu koya wa yaran mu kusanci da Ubangiji wallahi. A career day. You really want to be a doctor? The school have decided to choose this uniform for you to be a doctor. Pray to Allah subhanahu wa ta'ala, if it happens to be the best, ya zama the best for you. Mu koya wa 'ya'yanmu, mu yi ta addu'a, duk abin da zai zama mana alkhairi Allah ya ba mu. Sannan ki fushi da abin da yake fushi da shi. In an ce ki fushi da abin da yake fushi da shi, misali, ba fushin shiga haƙƙi ba. Wata mata, misali, ki fushin da nake nufi, idan har mijinki yana correcting ɗinki akan sallah, ko yana correcting ɗinki akan wani aiki na ibada, ko wani abu da yake so ya taimaka miki da shi, ke ma ki zamanto kina fushi da wannan. Fushin da nake nufi shine ke ma ki tsallake kanki daga wannan masifa. Allah da kansa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amuru ahlaka bis salat, ya ce wastabir alaiha. Ka umarci iyalan gidanka da sallah, kai haƙuri akan haka. Da wannan nake jan hankalin Malam Ango Muhammad. Mata ba cewa aka yi kawai dan an baka ita ba, sai da aka bincike addininka, aka bincike ɗabi'unka, aka bincike tsayuwarka na rayuwa kafin aka ɗauki Aisha aka baka. Wallahi ba daidai ba ne mazajenmu, mata na zaune ba za a taimake su a tambaye sun yi sallah ko sun yi aikin ibada ba ko sun yi wani abu. To na faɗa yau, na faɗa jiya, ta ki ce to ki je can ki ƙare kalau, ni wallahi kabarin ki daban kabari. Wannan kenan. Abu na biyu da maza zan ja hankalin namiji a nan. Allah da kanshi yana cewa wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce wal rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna son wannan kwatankwacin abin da maza suke so da kyautata wannan. Sai a zo yanzu mun tara nan ga munan mata ne jur an yi walima. Da fatan Malam Muhammad shi ma ana masa nashi nasiha saboda ya tashi da ita. Wannan shine magana na gaskiya. Allah ya sa shi ma a daina gaisuwa, a daina gaisuwa.
Da fatan Malam Muhammad shi ma zai ji me nake faɗa. Idan yana son ta yi kwalliya, ta sa jambaki, ta sa fauda, ta feffeshe jiki, shi ma ya sa kaftan ko ya sa jeans, ya sa shirt, ya kashe turare, ya zauna a falo, tana jin kanshi yana tashi, ta san kwalliyar nata ne. Ba kullum za ka yi kwalliya za ka fita ba. Ta zo da daddare tana da tsafta, ka yi wanka da daddare, kai ma ka tsaftace jikin kafin ka kwanta. Askin hammata da matse matsi ka yi, goge baki da daddare ka yi, aski da tsaftace jiki kai ma ka yi. Ƙafafa sannan Aisha ta dinga wankewa, a wanke a gyara ƙafa, a sa turaren wuta, gado a gyara shi, a ci abinci. Ba wai kawai a zo mu taru a nan gurin an gama gyara ta, ta yi lecture, ta yi kaza, a zo kuma a samu zero ba. A'a, wannan shine magana na gaskiya. Maza da yawa ba sa son wanka, maza da yawa ba sa son kawai. Sai in ƙirga muku auren da na sani aka yi kesa gaba na ya mutu saboda rashin wanka. Ya fi a ƙirga. Iyaye, na fa ƙarya nan gurin ƙarya ne? Da kun da yana kamar na maciji, na san ma wanda ta faɗa. Kun da ya kamar na maciji. Allah kuwa. Muna ganewa? Wallahi. Amma kuma ina jan hankalin iyaye mata nan. Su yara maza ba suna da rauni. Mu muke barin su har su zo wannan level din. Kina da ɗa namiji, ina da ɗa namiji, muna da 'ya'ya maza. Zai tashi ya cara kayan wanki a ɗakinsa. Ba za a je a duba ga irin rayuwar da yake ciki ba. Sai ya zo zai fita, sai ya ɗauki wando ɗaya, sai ya wanke, sai a je. Abinci wannan idan yara maza suka sai su bar kwanon a ɗaki. Ba wanda zai sai su ɗauka. Ba su iya shara ba, ba su iya wanke-wanke ba. Amma dukkan mu muna son ƴaƴanmu su yi koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a koya musu ba, ta yaya za mu yi mu samu nagartattun mazan? Ya za su yi su yi aiki na gari? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana, laysa shadidu bisura, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa. Jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Fushi is the root of all evil. Fushi, the devil uses fushi for all aspects of atrocities. Fushi yana sa a yi sakin gaggawa. Fushi yana sa a kashe mace. Fushi yana sa a kashe ɗa namiji. Fushi yana sa a yi abin da za a yi da na sani. Shi yasa shedan yake amfani da fushi. Hanyoyi da dama wanda shedanu yake iya shiga jikin mutum. A gurguje, fushi yana ɗaukar ragama. Na biyu, kunna wuta, duk switch ɗin gidanki in kina kunnawa ba bismillah, hanya ne na shedanu. Switch ɗin wuta babu bismillah, hanya ne na shedanu. Muna ganewa? Bayan gidan da yake ɗaki, majority problem da muke samu, sai ki ji wannan dai ba abinci na ba ne ba ko aka bar mu haka. To saboda Allah. Eh mana, zai shiga mana. Da mu san ba an sa abinci a buɗe, sai na ce wannan dai ba abinci na ba ne ko? Wato me nake faɗa ne? Na yi magana abinci. To ana cin abinci a gaban mutum. Wanne ne? Yawwa, bayan gida. Muna ganewa? Bayan gidan da yake nufi a ɗaki, bayan gidan turanwa. Bayan gidan turanwa, turanwa bayan gida na ɗaki ba, kun gane? Modern toilet da ake a ɗaki. Muna gane abin da nake nufi? Wallahi sau tarin yawa yana cikin masifan da muke fuskanta yau. Za ki ga majority, sai ki ga mutum ya faɗi a wurin, a ce stroke. Ko? Sai ki ga mutum a bayan gida ya faɗi, kin fasa baya, kin kare kaza. Za ki buɗe, za ki zo da gudu, wata addu'an bayan gidan ma ba ta yi. Sai ki ga an buɗe tauran wa ta shiga, tana magana da mutane, ki ɗauki waya, kina wi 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 wi. Ba cewa ake ba magana bayan gida ba. Bayan gida ana magana bayan gida, musamman ma na wanka. Muna ganewa? Lokacin da aka zo za a yi fatihu Makka, da aka shiga Makka, lokacin da aka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka, sai sister Sayyidina Ali ta zo, tana zuwa, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta buɗe zaninta ko wani mayafi ta rufe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanka. Sai ta tsaya ta baya, ta ce masa yana wanka, ta ce, ya Rasulullah, wannan magana emergency ne. Akwai wani Bayahude wanda muka yi zaman mutunci da shi, yayi kaza, yayi kaza na alkhairi. Yau ga sai na Ali ya ce ya fito zai kashe shi. Zai fito, sai Sayyidina Umar, sai kuma ni ba na so a kashe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaya masa shi ma ya ce a bar shi. Kun ga ya magana da ita saboda an samu emergency. Mun gane wannan? Amma za ki shigo kanki babu dan kwali, wurin zaman aljanu ne, kai ba dan kwali, haka za ki shiga. Babazar, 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 kin harshe, kin shiga. Sai kika fito, sai ki jana, "Sweet love, sweet, sweet mother, I no go forget it. But you suffer wey you suffer for me." Yeah, yeah. A toilet. A toilet.
Kina fitowa babazar babazar, addu'an bayan gidan ma babu. Haka zaki zo bacci ba karkaɗa gado ba komai, haka ake yi. Haka zaki zo ki zauna kina fama. Sannan ki riga shi farkawa daga barci. Ki riga shi farkawa daga barci shine mai wahala. Iyaye mata, ya ku iyaye mata, Allah ya albarka. Yayanmu sai a gama chatting da kallon series da daddare. Ƙarfe 2, ƙarfe 3 ana kallon series. Sai kiga ta tashi, sallan asuba ya wuce. Sai lokacin da suka ga dama su tashi sallan asuba. Fatima, zan kore ki. Fatima, kin dame mu surutu Fatima. Kar ba na ganin zan kore ki. Muna ganewa? Mu koya wa yaran mu tashi da wuri, su koya ko da shafa'i da wuturi ne da daddare raka'a uku, su koya in za su iya ƙara wasu ƙara. Wallahi is important. Kika koya mata ibada tun wuri, kika koya mata tashi da wuri, yana ƙara lafiya. Mu koya wa yaran mu, ba daidai ba ne mu taro masu aiki. Jamila, ina kike? Zo ki ɗauka. Comfort, zo ki ɗauka. Ruth, zo ki ɗauka. Kina zaune, yarinya mace kamanta, sai wata baba ta zo ta ƙwace, ana zaune a wurin. Haka yaran mu muke musu, su je gidan aure su kasa aiki. An ce ki tashi kafin shi, aikin gidan aure yana da wahala. Ko ruwan zafi aka ce ki tashi ƙarfe 7 mijinki zai fita, kina kai masa yau, kina kai masa gobe, kin sha kin shiga uku. Baki iya ba, dole ki rame ki lalace. Muna ganewa? Ga yaranmu ana kai su aure ba su san ma meye ba ne. Da iyayenmu in an kai yarinya aure ana raka ta misali kwana 2 a je a duba ga rayuwar da suke ciki akan me ta fixing, yaya tsaftanta, ya waye waye. Sai a cikin san yaran yanzu sun girma, she can handle it. Daga handling ne ake samun matsala. Dan Allah iyaye mu zama iyaye na kirki. Sannan ki haƙuri idan ya yi fushi, ki ba shi haƙuri. Ni ne zan baka haƙuri yau, in baka haƙuri gobe, in baka haƙuri jibi. Akwai wata baiwar Allah da ake kiranta Alfaya a lokacin jahiliya. Tarihi ya nuna ta aure maza 1000. Yes, maza 1000 lokacin ba idda ba waye. Mun gane? A zamanin jahiliya na ce ta aure maza 1000. Ita ce malamai suke ciro wasu mazaje guda 10 daga tarihinta. Muna ganewa? A cikin abin da ta faɗa ta ce idan namiji yana da yawan fushi ko kuma yana da yawan mita, mace abin da take yi ta samu riban wannan mutumin shine ba ta mai, wa iyazu billah. Mace abin da take yi ta samu riban wannan auren, abin da take shine ba ta mayar masa da magana co co co. Mata duk ku je ku yi bincike. 98% of women da ake dukansu a gidan aure bakinsu ne yake ja musu. Zan ci abu kazan ubanki. Annabi ya gaya ma duk wanda ya zage uban wani ya zage ubansa. Sai ki bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki shiru abinki. Ba dai ubana ba wallahi, sai dai ubanka. Sai ki ji chop chop. Ke kaza kaza, ni masifan ka nan ya ishe ni, ni dai ba yarka ba ne. Oh, chop chop. Eh, dai mai duka ne haka ne yayi. Mama na ta zo, ayi kaza kaza. Ranar nan na je bikin gidanku, yanzu za a yi bikin gidanmu, ka ce ba zan je ba, ka ce kaza kaza. Eh, ba za ki je din ba. To ni ko sai na je. In kin je a bakin aurenki ana faɗa da sai chop chop. Komi sai kin mayar, babu control. Waye namiji ne? Waye namiji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yana mamakin ɗa namiji wanda yake cikakken hankali, mace mai rabin hankali kuma tana controlling ɗinsa. Haƙuri da juriya shi yake baki mijinki a hannunki. Malamai suka ce idan yana da faɗa ya zo yana yi, kin sun koyar da kanki, ba ki tura baki kamar garma ba. Yana magana kina shiru, yana magana kina shiru, sai ki tashi. Bayan ya gama, sanda zuwa mai gida, ruwan wankan zan kai maka. Kyara Allah kar ki dame ni. Allah ya baka haƙuri, Allah bai. Allah ya baka haƙuri. An je an kai ruwan wanka ya samu. Sai malamai suka ce idan akwai wani abin da kuke yi tare da shi, misali wanka tare, ko cin abinci tare, ko kallon fim tare, ko wani abu da kuke tare, ranar sai ki ƙi. Amma kuma ba za ki tura baki ba ne wai ki koma gefe ki ja, a ba haka ake yi ba. Zo mu ci abinci, na ƙoshi. Dan na miki fada shine ba za ki zo ki ci abinci ba? Kai ai ka isa ne kai mun fada. In baka mun fada ba wa zai mun? Kina murmushi kina dariya ba dora fuska ba, yana ji a jikin shi kuma. So many ways, wannan one of it kenan. Mun gane wannan? Sannan sai ce banda ganin mijin kamar yaron gida. Kin san wata mata haka take.
Kin je kin haɗu da shi a university, irin yaranmu na yanzu. An haɗu da shi a university, babanki ya fi baban shi kuɗi, an zauna ana watayawa, sai ki ji an ce, "To Hamisu, da Allah ɗauko mana wancan kofin mana." Gigigif gigigif gigigif, ya ka kofi. "Tibin na ga baka kashe ba." In yayi magana ce, "Ka san dai daga gidan ubana aka kawo." Tom, an shiga matsala. Gigigif gigigif, "Wace kayan nan baki naɗe mun ba?" Tab ijam. "Ni ne ma zan naɗe maka kaya?" Tana nuna izza da gadara. Lokacin tana ganin za ta iya aurensa. Ai kin aure shi ne mijin, ko kin ji ko sai wallahi. Ba fa gidanku kike ba. Ki tambaye mamanki. Ki tambaye mamanki, ba kuɗin ta aura ba, babanki ta aura har kuɗin ya zo ya kai wannan level ɗin. Ki san wannan. Ki taimake mijinki yadda zai mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki. Sunansa namiji. Duk da kullum ina faɗa, mazajenmu akwai matsala. Wallahi mazajenmu kullum ina faɗa akwai matsala. Rike auren yanzu akwai matsala. Duk ya gama exhausting time ɗin shi a waje, ya dawo da waya ya dame ki a gida, ya kai ya yi kuma yana so a respecting ɗin shi. Matar da kake aure ajiza ce, sunanta ajiza, tara ce bata shiga 10 ba. Matar da kake aure, ubangijin da kake bautawa ita ma shi take bautawa. Matar da kake aure ita Allah ne ya tsara yadda zai auren da mazo sallallahu alaihi wasallam. Mu ji tsoron Allah wajen iyalanmu. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Haka Allah ya ce, tana da hakkin hiran nan ba a wulaƙanta ta ba, tana da hakkin a gaya mata abin da ya dace, tana da hakkin a tsara iliminta, tana da hakkin a bata ci, a bata sha, a bata sutura, tana da hakkin in bata da lafiya a kai ta asibiti, tana da hakkin a mata dariya, tana da hakkin mu'amala yanda kake da hakkin mu'amala wallahi. Tana da hakkin mu'amala, ba baiwa bace, mata ce ta aure. Idan wayewanka ya kai wannan, shi yasa ka ce a nema mai ilimi da mu'amala, ba a nemo dan tasha ba wallahi. Dan tasha ne yake ganin shi kada yake da hakki a kanta, bata da hakki. To ki sani, ke ma kina da hakki, shi ma da saki, a yana da hakki. A yi auren a ƙarƙashin tutan musulunci, a ji tsoron Allah. Sannan kar ki matsa masa da kawo kawo. Shi yasa idan ku lura yanzu tun zamanin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunana Khadija Allah ya ƙara musu yadda, suna business. Haka ne a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab lokacin idan Annabi ya zo zaga ɗakunan ya shiga ɗakinta, za ta ba shi nama, za ta ba shi zuma, saboda tana da business. Tana da business. Wannan business da kike sometimes ba shi zaki ba ni ba ni ba, sai ga jikinki yana gyaruwa. A'a, kin yi scrub, kin yi waye, turarenki, dan roll on in babu ran da ya broke, zaki dan siya muku ki bayar. Ke ma kin yi abin da ake kira kyauta. Sannan banda yi masa gyara barkate. Kun san yanzu idan mu a arewa, gaskiya a arewacin Najeriya mu muna da matsala. Yawanci yaranmu, ban san inda matsalar take ba, amma inyamurai yarbawa su suna iyawa. Ki ga namiji shi iliminsa bai kai ko ina ba, ko yana secondary school ya aure mai degree. Ina da neighbor architecture ce, tana PhD lokacin mijinta ya gama secondary school. Secondarian ne mijinta kuma suna zaune tana respecting din shi. Amma wallahi yar aure ni dai ban taba gani ba, ban san ko ku kun gani ba, ni dai ban taba gani ba gaskiya. Yar arewa mu Hausa Fulani tana da digiri 2, digiri 3, ta je ta aure mai digiri 1. Oh, to. Oh, akwai aiki. Ita damuwanta kenan. To irin wannan ne sai ki riga masa gyara. Ya dan yi turanci, ya dan kai ba haka ake cewa ba, data ake cewa ba, data. Sai ka riga cewa data, sai kawaye na sai ka riga cewa data, data. Ba fa data ake cewa ba, data. A gaban mutane. Kenan yar boko. Haka ake gyara, ko yaro ne akwai yanda ake gyara masa. Mun gane wannan? So ba yi wa namiji wannan because zaki underestimate din shi down. Nobody does that to a man. Sannan ki dinga yabansa a gaban danginsa da ƙawayenki. Kar ki mai da mijinki wawa wallahi. Wata na rantse da miki da Allah, wannan zagin miji da kike shine matsala. Haka ma mazan. Haka ma mazan. Ni na ga wanda na san an yi auren yana regretting har gobe. Kullum ya tashi mutumin sai ya je majalisa ya zauna ta zagin matarsa, ya faɗa munanan maganganu akan matarsa. Ashe ɗayan abokin ya ringa zuga shi. Ai wannan yar iska kake aure, wawuya kawai yar iska, kaza kaza, ya ringa tunzura shi, kullum ya tunzura shi. Ya sake mata. Bayan ya saki tana gama idda ya je ƙofar gidan ya aure, sai ga aboki ya aure mata. Eh, ya ba shine mai dogon baki ba? Komai sai an faɗa.
Haka ke ma ki ta faɗa, ƙawar ki ta ƙwace mijin. Eh, ƙawa sai ta ƙwace mijin a baki da salati. Ki zo kina cewa ta miki asiri bayan ke ne kika ba da sirrin gidanki. Sannan ki riƙa nuna masa abu mai kyau wajen kwalliya, ci, sha da ƙamshi. Idansa ya ga abu mai kyau, kunnensa kullum na faɗa. Mace idan kina haila, wata in tana haila sai ki ji ta ƙarni abin ba kanta. Wallahi wata jikinta bata san ma yadda ake wanka properly ba. Wata wanka za ki ganta da ƙiba, inda matsayi matsi yake za ki zauna jikinta ki dinga jin wani ƙarni yana tashi. Allah da ya taimake mu yanzu an daina kitso irin na da, a kama kanka a manne a cinyan nan an daina. Ba muku ba ne, ba miki kitson ba, ba muku ba, ana zanen yawo. Sai a ja zani, sai a tura miki kai, kina jin wari ba ke saki motsi. Kun gane? Muna ganewa. A riƙa tsafta da Allah, a riƙa tsafta. Yanzu dai Allah ya taimake mu, ana weaving, an daina wannan kitson ko? To shikenan. Sai yawa, sai kar ki riga barin kazanta yana gani. Abin da muke faɗa kenan. Idan kuma an ce tsafta, da Allah mata kullum na faɗa. In an ce tsafta, kun ga ko wata mata Allah ya mata tsaftan sa kaya ne. Idan kika je gidanta wallahi ba za ki iya shan ruwa ba. Wata mata Allah ya mata tsaftan gyaran gida ne. Muna ganewa? Wata mata Allah ya mata tsaftan waje ne. Haka ne, amma in an ce tsafta, tsafta yana farawa ne daga ruhin ɗan adam. Zuciyanki ya zama mai tsafta. Akwai tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Gidanki tsafta, kicin ɗinki tsafta, ko ina. Ina ba da labarin, ina yawan ba da wannan example ɗin. Maza, akwai abubuwa guda biyar da yake bibiyan aurenki. Bi'a shine environmental problems da muke da su. Kina mijinki na cin tuwo, babanki na cin tuwo a gida, kullum tuwo ne shi da daddare. Mijinki shi kuma baya son tuwo da daddare. Ba za ki ɗauki gidanku ki je ki ce, to kai dai baka son mu dai wallahi a gidanmu tuwo ake ci, in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka bari. Na ga matan da ta ci kira ni a waya, wallahi na ji mamaki. Mu gyara yaran mu fa. Kuna ganin wannan abun kamar wasa, cewa ta I was so surprised. Ta ce mu a gidanmu every end of the month babanmu yana ɗaukan mu ya fita da mu, mu je restaurant, mu je ɗan picnic, mu je kaza kaza. Wannan mijin nawa malama baya yi. Sai ya ce mata mijin, ya ce zan siya miki ice cream da su naman da komi in kawo gida a displaying, sai mu ci da ni da ki, wanda ya fi daɗi? Ai wannan ya fi mun daɗi. Ko bai fi daɗi ba? Daga ke da mijinki. Sai ta ce ita ta fi son dan ta je ta ga mazan mutane a waje, ta iya yi. Tana ci tana kes kes da hannu da cokali da fake ana ka irin buɗe bakin Abuja ko Jaladi. Eh mana, Allah da ya rufa asiri. Sannan example da nake son bayar yana da kyankyami. Mun ce, na ce akwai environmental problems, su ne biya, akwai cututtuka, akwai ƙosawa, akwai cututtuka, akwai ƙosawa, akwai kyama, akwai me ɗayan ne, guda biyar ne, na manta ɗayan. Wannan kyama ɗin shine nake son ba da example da shi. Malamai sun yi magana a kai. Shi mijinki ko watakila abin da baya so shine ya ga kanki da wannan me sunan shi a dandruff. Wallahi wani zai amai. Wani kawai zaki ga mata ta ci abinci, zaki ga ya tsatsaya mata a haƙori. In kin san irin haƙorinki ne, baki san irin mijinki ba. Wannan problem, wannan matan da ina son baku example da ita. Abokin shi ya zo, ta je ta ɗaure plate ta kawo, miji ya ji shiru, ya ce bari ya bita, sai ya samu ƙuda a cikin ruwan wanke-wanke. Wannan ne ya raba auren. Sai da ya shekara ta abinci ba ya iya ci. An buga an raba, ya ce wallahi in dai ita zai aura kuma ta ci gaba da zama da shi, sai dai ta yi haƙuri a haka, ba zai ci abincinta ba. Abu ya gagara, aka raba aure akan kuda a cikin ruwan wanke-wanke. So wannan da ake cewa ki tabbatar namiji shi ba irin mace ba ne. Mun gane wannan? Ki zama mai warware masa damuwa, ba mai kusa shi a cikin damuwa ba. Sannan ta tsaya akan jinyarsa in ba shi da lafiya, kamar shi ma inda zai tsaya akan jinyarta. Ki tsaya akan jinyarta, ba ki gaji ba kina tura baki kina kaza, ba ki san ko jinyar nan ne zai kai ki ga shiga aljanna ba. Dan Allah mata mu ƙara haƙuri. Sannan ki taimake shi lokacin da yake neman taimako, ki masa rakiya a lokacin fita, ki masa maraba idan ya dawo, ki riƙa canza tsarin ɗakin ki.
Na san wata mata babarbariya, zan yi amfani da Shuwa. Shuwa Arab ce matan, don yaren kenan. Eh, yaren kenan. Matarsa ne Shuwa Arab. Ana nan, ita tun da take ta aure shi ta aihu. Muna ji? Ta aure shi ta aihu. Amma tun da yake bai taba ganin tana ba wa yaro nono ba. Muna gane wannan? Bai taba ganin ta tana ba wa ɗanta nono ba. Yaro ya sha nono bai taba gani ba. Ana nan, ana nan, ana nan, sai irin out of daɗi sai yana ba wa abokin shi labari. Yana cewa shi a rayuwarsa bai san wani irin godiya zai wa Allah subhanahu wata'ala ba na samun mata irin ta. Ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Abokin irin mugayen abokanai masu hasada ya kullu, ya kullu, sai ce, kai baka san yan Shuwa da asiri ba ne? In ta zo, abin da take shi ne duk lokacin da zai shiga gida, a bakin ƙofa zai zo ya same ta a bakin ƙofa, za ta buɗe mishi ƙofa, turare na tashi a jikinta, turare na tashi a gida, sai ya shigo, ta karɓa kayan ta rungume shi, ta karɓa kayan ta rungume shi, tana murna, yana murna. Ranan kawai na zuwa sai ya ɗauki hannu ya sharara mata mari, tau! Aboki ya ba da umarni, sai ta riƙe kumatu, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce lallai kam yau na maka abin da ranka zai ɓaci, amma dai idan za ka samu kwanciyar hankali ka sake mari na. Sai sake mari. Ta tafi gida ɗaki ta yi kuka, ta wanke fuska, ta sake kwalliya, ta sa wani kaya ta fito. Tana ta ba shi haƙuri, ba ta san me ta yi ba. Shi kuma yana kuka. Tana ta ba shi haƙuri, tana ta ba shi haƙuri, bai san me ba ne. Eh, ita mata ba ta san me ba ne. Ranan wata rana sai abokin ya zo, ya zo gulma. Da ya zo sai sharara masa mari, pau, pau, ya ce na rama mata, munafikin banza, munafikin wofi, kana so ka raba ni da iyalina. Ya masa tatas. To maza su riga gane waye ne abokin kirki, waye ne ba abokin kirki ba. Haka mata ma su san waye ƙawarki na kirki, domin Allah subhanahu wataala yana cewa ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani. Ya kaito na dan ban riƙe wane ya zame mun aboki ba, hakika ya batar da ni lokacin da ambatan Allah ya zo. Abokanai, a ƙawaye za su iya zame ma mutum hanyar shiga aljanna, za su iya zame ma mutum hanyar shiga wuta. Sannan ki ɓoye mummunar halayyar ki, kar ki riga, in kina da wani halayya mummuna, misali zafin rai, ki koyi controlling. Ni haka nake wallahi, in raina ya ɓaci, I can go to any extent, kaza kaza. Muna ganewa? A kula da wannan. Sannan ki bayyana kanki a matsayin ki ta mace. Ina nufin bayyana kai a cikin mata da yawa yanzu mun fita daga yanayi na mata. Mata da yawa mun fita. Ke kin ɗauka wayewa ne. Maciji ya zo sai ki ce ba ni, ba ni, miji na tsaye, sai ki ɗauki abu ki kashe maciji, kop kop. Kin fita daga tsari na mace. Wani akan wannan zai iya sakan ki because ba tsarin mace ba ne. Ana magana wallahi kina buga hannu, in ka ce za ka taɓa zan yi abu kazan kazan kaza, kina ko kuna ka. Ba tsarin mace ba ne. Tsarin mace shine ana taɓa ki, kina kai haƙuri, rauni na nan, kina kuka, yana ganin hawaye. Hawayen da kika yi shi don Allah, Allah zai taimake ki hawayen. Yau mun dawo, mata na tashi, kina me da kin mota. Fi mun haɗa makaranta. Yaya dai wallahi na zo ɗaukan yara ne. Janareton gida pa pa ke ne. Eh, ana naka muke yi ai. An fita, rabi na yara sun makara, eh, duka jazibiyar mu ta fita, hormonal agents ɗin sun lalace, haka muke yi. Ki dinga yin kamar mace. A kina tafiya ana ganin ki kamar mace, kamar inda shigan da amarya ta yi ɗazun ɗin nan. Ana nan, ana nan, ana ganin ki mace. Malamai suna cewa idan mijinki ya zo, musamman idan kika aure miji, in na ce miji fa ina faɗa mijin da ya san me yake yi. Ba fa kowane miji da yake sanin wannan abun ba, bai sani ba shi ma fa. Idan kika aure namijin da bai san darajar mace ba, wallahi mun shiga uku. Mijin da nake faɗa, mijin da ya san mace, wanda aka yi bincike a kansa, ya san me yake nufi da aure. Wannan shi nake magana. Yawa, ba miji mai Allah ya rufa asiri. Wani abu. Ki zama mai yafiya. Muna ganewa? Muna ganewa? Mu zama mai yafiya. Zuciya, dan Allah mu daina riƙo. Mu daina riƙo. Muna ganewa? A daina riƙo. Kun ci abinci kun ƙoshi kun fara bacci ne. A takbir!
Allahu Akbar.
A takbir!
Allahu Akbar.
Kun ci kun ƙoshi kun fara bacci. A'a, a takbir!
Allahu Akbar.
Ba kamar ma fa ya gagara fa. To. Muna ganewa? Sannan Na ce a zama mai yafiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wani aya, yana cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatil arduha samawati wal ard, da wata aljanna wanda girmanta ya kama sararin sammai da ƙasai. Sai ya ce uiddal muttaqin, ana bawa masu takawa, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, wanda suke ciyarwa cikin tsanani da sauƙi, wal kadhimina al ghaiza, da masu haɗa fushi, wallahu yuhibbul muhsinin, wal afina 'anil nas, wal afina 'anil nas, da masu yafiya, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu yafiya. Dan Allah mu riga yafiya mata, mu koya yafiya a zukatanmu. Mun gane wannan? Sannan ki riga faɗan inda kike, ba a ce ki je nan ba ki ƙirga gida 1000, a ce ki je nan ki kauce ki je nan, ba irin wannan ba. Ki iya girkin kala kalan abinci. Neman izini idan za ki yi bako is important. Neman izini, mata da yawa ba mu iya neman izini ba, sai ki ji kawai sai dai ya zo, la ɗazu da ya ce min zai zo, gashi nan a bakin gate. Ki nuna cewa ke matar aure ne, musamman irin su cousin da su bestie. Eh, bestie nan, bestie fa, ana bestie har yanzu. Muna ganewa, mu kiyaye bestie wallahi. Sannan lokaci yayi ko? Lokaci yayi ba? A ci abinci a watse. Idan akwai masu tambaya su yi tambaya, idan babu tambaya kuma a tashi.